Mai karatu, barkanmu da sake saduwa da kai a daidai wannan lokaci. A cikin wannan darasi, da yardar Allah, zan gwada maka yadda za ka yi amfani da wayarka ka buɗe shafin intanet wanda muka alaƙanta shi a cikin darasin farko na kwamfuta domin ɗalibai. Fitowa ta farko, wurin da muka ce akwai darussa ko kuma aikin gida da muka maƙala wa yara waɗanda muke so iyaye su je su sauke wa yara, su taimaka musu su yi wannan aikin. Yana daga cikin amfanin na'urarka, ka yi amfani da ita ka nemi kuɗi, kuma sannan ka yi amfani da ita ka ilmantar da 'ya'yanka. Akwai software buɗe shafukan intanet kamar yadda muka faɗa, wato browser. Ko da wani lokaci nakan ji daɗin yin amfani da Google Chrome saboda sauƙi da kuma dai wasu ƙarin fa'idoji. Musamman duk wanda yake so ya ji daɗin hulɗa da shafin Rumbun Ilimi, to ya riƙa buɗe shi ta Google Chrome. To ga ta can a sama na fuskar wannan wayar da nake amfani da ita wajen gudanar da wannan darasi. Daga gefen hagu ita ce farko ta sama, sai mutum ya dangwale ta. Kaga shafinta ya buɗe. Da yake ɗazu na kalli wani shafin BBC, labaran BBC, don haka sai ta kai ni wajen. To wannan gurin nan daga can saman nan gurin da kaga an rubuta bbc.com/hausa labarai waye waye, to nan za a dangwala. Sunansa gurbin adireshi. Kawai sai ka fara rubuta Rumbun Ilimi, ba sai an sa www ba. To da yake ina yawan buɗewa, ga ta nan ta kawo min shi. Kawai sai na zo nan ƙasan nan sai na dangwali Rumbun Ilimi. Yanzu shafin ku na Rumbun Ilimi ya buɗe kenan. Sai a tura sama. Ka gani? Ga shi nan madannin manyan gobe wanda ya haɗe da na ɓagas. Sai a dangwali wannan manyan gobe. Kaga shafin ya buɗe. Ga shi nan ragaɗa-ragaɗa, yara manyan gobe. To ga ayyukan gidan da muka bada a wannan mataki na farko. Ka gan shi, unit 1 worksheet, unit 2 worksheet, unit 3 worksheet. Sai a dangwali kan unit 1 ko 2 ɗin. Ga shi nan a ƙasa yana cewa downloading. Kaga ya buɗe mana shi saboda ya riga ta yi downloading har ta buɗe. To sai a tafi can gurin da folder da sai a taɓa madannin baya. Kaga ya ce unit 2 worksheet, ga kalma nan open. Wannan fa Chrome ce kawai za ta yi maka haka saboda ita muke amfani. In aka danna open ɗin nan, kamar yadda aka gani da farko, gashi nan ya buɗe. To za mu ga a ciki an ce lesson 1 unit 2 worksheet computer related objects. Aka ce tick computer related objects. Za mu ga na sama na ɓarin dama an yi masa tick. To haka za a yi. In aka gama sai a turo shi ta Uncle Habu a rumbunilimi.com.ng ga wanda yake da buƙata kenan, ko kuma a yi amfani da kafar sadarwa ta WhatsApp.